Yanzu ana magana Malam Ibrahim Shekarau shi yake da APC, shi yake da komai a jihar Kano. Yanzu jajiberan albashi za a jihar Kano nan, amma intelligence report ɗinmu sun binciko mana cewar sabon tsarin ma 30,000 wannan gwamnatin ba za ta iya biya ba. Yanzu sun ce 18,000 za a biya. Saboda haka duk masu kwamfuta ma na biyan albashin sun rasa ya za a yi. Ana zargin sama da mutum 700 za su iya rasa albashinsu yanzu a jihar Kano. To ya za a yi ka bi wannan gwamnatin ta APC wadda ba ta da alkawari? Yanzu gahi mutum ne zargi wannan gwamnatin wajen ba da certificate na jam'iyya. Ya faɗa, ya yi zargi a duniya a channel gidan talabijin wanda Buhari yake kallo. Yau gahi an ba da maƙudan kuɗi, an ba da certificate, ga ta an mata zargin faifan bidiyon dala, wanda ba na manta mai girma shugaban ƙasa ya tura Magu har London, je kaka dubo wannan bidiyon Joni ne ko koya aka yi, aka caje aka tsefe a London. Magu ya ce wannan bidiyon ba haɗi ba ne. Yanzu ga faifan bidiyo na zargin wannan, ga kuma na wannan magana shi kansa corruption na kuma kotu har yanzu magana ake Malam Ibrahim Shekarau ne da shugabanci.